Barka da zuwa Harshen Hausa TV. Idan har yau ka fara zuwa, sai ka tabbatar da ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Idan kuma yau ka fara shigowa gidan TV nan namu, sai ka danna mana like, ka haɗa da yi mana share, sannan ka yi mana comment akan menene ra'ayinka a dangane da wannan bidiyon. Ga kanun labaran. Faransa ta haramta wa ɗalibai mata sanya abaya a makarantun gwamnati. Wannan shi ne kanun labaran. Ma'aikatan ilimi a Faransa ta ɓullo da tsarin haramta wa ɗalibai mata Musulmi sanya rigunan abaya a makarantun gwamnati. Matakin zai soma aiki da zarar an soma sabon zangon karatu a ranar 4 ga watan Satumba. Faransa na da matakai masu tsauri na haramci kan duk wata alama da ke nuni da addini a makarantun gwamnati da gine-ginen gwamnati, tana mai cewa ya take dokokin fifita wani addini. Tun a shekara ta 2004 aka haramta sanya hijabi ko ɗankwali a makarantun gwamnati da ke faɗin ƙasar. Bai kamata da zarar an shiga aji ka iya bambance addinin mutum ba kawai daga kallonsa, a cewar ministan ilimi a lokacin tattaunawa da shi a tashar Faransa ta TFI, yana mai jaddada cewa, "Na yanke hukunci daga yanzu cewa babu batun sanya hijabi a makarantun gwamnati." Matakin na zuwa ne bayan an shafe watanni ana tafka muhawara kan sanya abaya a makarantun gwamnatin Faransa. Rigar abaya ta kasance a kodayaushe tana samun ƙaruwar amfani da ita a makarantu, abin da ya ringa haddasa rabuwar kawuna a siyasance, inda jam'iyyu masu tsananin ra'ayi ke tausasa batun haramci kan rigar, yayin da masu sassaucin ra'ayi ke nuna matuƙar damuwarsu kan 'yancin mata manya da ƙananan Musulmai. Rashin fifita addini wani tsari ne da ke baiwa mutum 'yanci ba tare da takura ba a makarantu, kamar yadda Mr. Attal ya shaidawa TFI. Ya ce bai shaida cewa abaya sutura ce da ke nuna addini, wanda hakan na iya zama kamar gwaji ko wani abin tunziri tsakanin ɗaliban makaranta. Ya ce zai ba da umarni kai tsaye a wata sanarwa kafin a buɗe makarantu idan an kammala hutun zangon ƙarshe. Kowa a faɗin ƙasar, abin da ya tunzura mutane a ƙasar da ke da yawan al'ummar Musulmi miliyan 1. Faransa ta haramta duk wata alama da ke nuna addini a makarantu tun ƙarni na 19, ciki har da alama ta tambarin Yesu da Kiristoci ke amfani da shi, a ƙoƙarin daƙile tasirin cocin Katolika a fannin ilimin ƙasar. An ringa yi wa dokar garambawul da ƙara wasu dokokin a tsawon shekaru domin shigar da kowanne ɓangarorin al'umma, ciki har da Musulmi masu amfani da hijabi da Yahudu masu sanya hula a tsakiyar ka. Amma dai ba a taɓa haramta abaya ba sai a wannan lokacin. A ƙasar Faransa, muhawara ko cece-kuce kan alamar Musulunci ta ta'azzara tun lokacin da wani ɗan gudun hijira ya fille kan wani malami Samuel Paty bayan ya nuna wa ɗalibai hoton barkwanci, a cewarsa wai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a kusa da makarantarsu a wani yanki da ke Paris a shekara ta 2020. Sanarwar ta kasance matakin farko na sabbin dokokin da Mr. Attal ya ɓullo da su bayan Shugaba Emmanuel Macron ya naɗa shi ministan ilimi a makonni da suka wuce yana da shekaru 24. Ƙungiyar CFCM da ke wakiltar Musulmai a faɗin Faransa ta ce sutura ba ita kaɗai ce take nuna alamar addinin mutum ba. Da haka muka kawo ƙarshen abun nan, Allah ya kyauta. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Harshen Hausa TV, mun gode.